Ba taɓewa a duniya irin wannan. Duk wanda aka taɓar da shi sauraron Alqur'ani, wallahi an haramta masa dukkan alkhairi na duniya kenan. Duk wanda aka arzuta shi sauraron Alqur'ani, wallahi Ubangiji ya tara ma dukkan alkhairai, domin dukkan wani alkhairi yana ƙarƙashin ayoyin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su zanto su ne ababen da zaka dimanta nazari cikin su da yawan karanta su da sauraron su. Wannan shi zai tabbatar da imaninka, shi zai tabbatar da gyaruwar halayenka, maganganunka da ayyukanka. Ruwiya annahu qala ba'dhum wa qad wajada an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama indahu jama'atu min al-fuqara. Mala ya ce an ruwaito wani sashi na mutanen Makka ya samu taron mutane fakirai a wajen Annabi. Minhum Salman, daga cikinsa akwai Salman, wa alaihi shamla, ga wata riga a cikinsa mara daraja, wa qad araka fiha, ya hada gumi a cikinta. A san yadin talaka ba ya da tsada, ga datti kuma an hada gumi, ko ga kura kuma an hada gumi. Wa biyadihi khusun yashquhu wa yansijuhu, ga kaba a hannunsa yana tsagata, yana tufkata, yana tabarma ko yana korami ko yana wani sanho ko yana wani abu wanda dai zai yi amfani da shi. Kaga siffar talaka kenan. Faqala lin nabi sallallahu alaihi wasallam zalika ar-rajul, sai wancan mutum ya ce da Annabi, amma yu'zika rihu haula, yanzu warin waɗannan baya damunka kake zaune da su? Wa nahnu sadatu Mudar wa ashrafuha, mu ko mu ne shugabannin kabilan Mudar, mu ne masu mutuncin cikin kabilar. In aslamna taslamin nas ko tuslimin nas, idan mun shiga musulunci duk jama'a za su shiga. Wa ma yamna'una min ittiba'ika illa haula, ba abin da ya hana mu zo wajen ka mu saurari karatun ka sai waɗannan. Fanahihum anka hatta nattabi'aka, ka kore su dan mu zo mu bi ka. Au ij'al lana majlisan wa lahum majlisan, ko ka ware musu majalisi daban kuma namu majalisin daban, amma ba za mu haɗa kafaɗa da kafaɗa, ƙugu da ƙugu da su akan tabarma ɗaya ba, mun zo ɗaukan karatu ko sauraron Qur'ani. Mithlu qawli atba'i Nuh, kamar dai maganar da mutanen Annabi Nuhu suka faɗa masa, suka ce da shi, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, shin kana so mu yi maka da'a bayan gashi makaskanta ne ke tare da kai, talakawa wanda ba su da komai? An gane ko? To kaga irin waɗannan su ne waɗanda Allah ke cewa Annabi kar Annabi bi su. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka bi wanda muka gafalar da shi daga ambatan mu, daga Alqur'ani. Dan duk mai irin wannan tunanin ya zama gafalalle. Bai kamata Annabi ya masa biyayya ba wajen ya kori waɗannan mutane wanda ake ganin su talakawa ne, wai dan mala'u su zo su mai gurbin su. Hadisi ya tabbata a sunan na.